Yau kuma muka sake dawowa saboda ɗorawa daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon karanta abin da yake daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da shi, ya kare mu daga faɗin kurakurai a cikin wannan karatun namu. Ina jin karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen babe da nake tunanin a da yake bayani kan abin da ya shafi waton kulla amana da kuma alkawali tsakanin kafiran amana waɗanda ba musulmai ba domin zaman lafiya. Ina jin mun ƙara wannan babe ko? Yau za mu tashi babe na bakwai, shine kitabul mu'amalat ko? Ana wani tafi a shafi na 221. Mala ya ce babe na bakwai, sabi'an, babe na bakwai ko kuma kitab na bakwai. Kitabul mu'amalat, littafin zai yi bayani dangane da mu'amala. Kamar yadda muka sani, a addinin Musulunci akwai babe na tauhidi, aƙida, akwai kuma babe na mu'amala. Babe na mu'amala shi ya shafi kasuwanci da sauran ababen da ke ƙumshi a cikin al'amari na kasuwanci da kuma mu'amalar kanta. Malai ce wannan babe ko wannan kitab na mu'amala, wa yashtamilu ala 23 baban, yana ƙumshe da babe 23, wanda dukansu babe ne da ya ƙunshi al'amari na kasuwanci da sauran ma'amaloli da suke gudana tsakanin mutum da mutum, sawa'un musulmi da musulmi ko ma musulmi da wanda ba musulmi ba. Sai malam ya fara bayani dangane da babe na farko a cikin babe 23 da ke cikin wannan kitab. Kamar yadda muka shayin bayani, shi kitab wata ƙofa ce babba ko kamar wani gida ne wanda a cikinsa akwai ɗaki-ɗaki, akwai ƙohohi, gate-gate a cikin wannan babban gidan. Da shi ne ma'anar kitab. In aka buɗe, sai kuma a dubi ƙofofin da ke cikin wannan babban gidan. To, ƙofa ta farko a cikin wannan babban gidan shine ƙofa da take bayani dangane da abin da ya shafi al'amarin kasuwanci, saye da saisuwa ko? Kun ga Musulunci addini ne wanda babu abin da ya bari. Komai Musulunci ya yi bayaninsa wanda ɗan adam zai aikata a rayuwarsa ta duniya, ko menene. Idan ka ga wani abin da Musulunci bai yi magana a kansa ba, to ba addini ne ba. Amma dukkan abin da yake addini ne, Musulunci ya riga ya yi bayanin yadda za a yi shi. Malamai sun yi bayanin babuka daban-daban da tsari da sharuɗa da wajibai da mustahabbai da dokoki da ladubba da ake son a kiyaye a cikin wannan ibada ko wannan aiki. Kasuwanci wani abu ne wanda yake abin da yake ja'izi ko halal ko mubahi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya halatta. Ba wajibi ne ba, ba sunna ne ba, ba mustahabbi ne ba, abin da yake halal ne. In kayi bisa ga tsari yadda Allah da Annabi suka karantar da kai, to za ka samu ladar biyo wannan tsarin na karantarwa Ƙur'ani da sunna a cikin wannan kasuwancin. An gane ko? Amma shi halal ne, Allah ya halatta shi, kamar yadda Allah yake ba mu labari a cikin Qur'ani: wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, sai da sai suwa, amma kuma ya haramta abin da yake riba ne.
A karatunmu na baya mun yi bayani dangane da wata gaba daga cikin abin da ya shafi kasuwancin riba, Allah ta'ala ya kare mu. To amma dai a yanzu malam zai mana bayani ne dangane da kasuwanci wanda kullum muna cikinsa, manyanmu da ƙanananmu, matanmu da mazanmu, muna kasuwanci. To a matsayinmu na musulmai akwai buƙatar mu yi kasuwancin nan bisa ga tsari na addinin musulunci. Mu tsaya mu san wani kasuwanci ne yake halat, wani kasuwanci ne Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta. Mu san ya ya kamata mu yi kasuwancin, mu tsallake daga cin haramun ko cin riba a cikin kasuwancinmu. Mu kuma san abin da yake sharaɗi a cikin kasuwanci, mu san abin da yake wajibi a cikin kasuwanci, mu san abin da yake sunna in muka yi a cikin kasuwanci, mu san abin da kuma in muka yi kasuwancin ya walwale babu shi, kuma mu san abin da yake tabbatar da kasuwanci. Mafi yawa kwamacalar da ake samu cikin kasuwanci, wallahi yana da alaƙa ne da rashin karatun addinin musulunci kan abin da ya shafi kasuwanci. Sai a ga mutum ya taho ƙiri da muzu, ya yi maka jahilci a cikin harkar kasuwanci. A ƙulla kasuwanci, gashi ɗan adam mutum mai hankali mai tunani, amma ya zo da wani abin da sai ka yi mamaki dangane da abin da zai zo da shi cikin al'amarin kasuwanci. Wannan ba komai ba saboda ana aikin amma kuma ba a karanci addini ba a cikin wannan al'amarin. Kowannen muna son in saya ta waye je ya kasuwanci, ya je ya sayar ko ya saye ko ya sayar, amma kuma ba ma iya tsayawa mu karanci addini dangane da al'amarin kasuwanci. Wani ma bai taɓa sanin cewa wai akwai wani tsarin Allah ko annabi ba a cikin al'amarin kasuwanci. Kawai abin da yake ɗauka kawai harka ce kawai yake ta duniya, ya yi abin da yake so cikin kasuwanci, ya bar abin da baya so. A'a, ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani kasuwanci wani abu ne wanda musulunci ya zo da shi. Duk da kafin musulunci ana kasuwanci, saboda halal ne. Kafin zakkuwar musulunci ana kasuwanci, amma kuma musulunci ya zo ya halatta kasuwanci. Inda yake da kuskure musulunci ya gyara. Inda ya zamanto a cikin kasuwanci akwai abin da ake yi wanda Allah baya so, aka gyara, aka ce ba a so a yi haka nan, ga abin da ake so a yi. Shine sai Allah yake ba mu labari dukkanin annabawan Allah su yi kasuwanci. Annabawan Allah da Allah ya aiko sun yi kasuwanci. Annabi Muhammad ya yi kasuwanci tun gabanin ma Allah ya aiko shi annabi. Ɗan kasuwa ne, ya ƙware wajen kasuwanci, yana saye yana saisuwa, yana samun riba, yana samun 'yan sama na halat wayanda aka riga aka halatta. Wannan shi yake nuna maka kasuwanci tun azal akwai shi. Amma muna magana akan kasuwanci na addini, kasuwanci wanda musulunci ya tsara, wanda kai musulmi aka tsara ma ka yi shi. In ka yi shi za ka tsira daga halaka a cikin wannan kasuwancin naka, za ka tsira daga haramun, za ka tsira daga cin riba, za ka tsira daga ainihin yin abin da bai dace a cikin wannan kasuwancin ba. Ashe kenan yadda za ka zo ka tsugunna a karanci sallah da azumi da zakka, to akwai buƙatar ka tsugunna a gaban malami ka karanci menene kasuwanci a musulunci, menene sharuɗan kasuwanci, menene wajiban kasuwanci, menene sunnonin kasuwanci, menene zan yi kasuwanci ne ya tabbata, menene zan yi ya walwale min kasuwanci. Sai ma ya ce babu na farko fil buyu'i, a cikin kasuwanci. Da aka ce buyu jam'i ne na albai'u. Albai'u saye da saisuwa, buyu'u kasuwanci ne, jam'i ne ko. Wa fihi masailun, a cikin ma babin kasuwanci malaci akwai mas'aloli. Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko a cikin babin kasuwanci, malaci ta'riful bai'i. Za mu yi bayani menene ma'anar kasuwanci, menene ma'anar albai'u. An gane ko? Menene ma'anar albai'u ko albuyu da yaren larabci, sannan kuma menene ma'anar albai'u da yare na shari'a musulunci.
Wa hukmuhu, mala ya ce da kuma hukuncin kasuwanci. Idan aka ce hukuncin kasuwanci, menene matsayinsa? Wajibi ne? Allah wani mutum ce sai an yi kasuwanci? Ko sunna ne? Ko mustahabi ne? Ko haramun ne? Ko makaruhi ne? Musulunci ya ba da labarin matsayin kasuwanci a addinin Musulunci. A matsayinka na musulmi, akwai buƙatar ka san menene hukuncin kasuwanci. Sai ma ya ce albai'u fil lugha. Idan aka ce albai'u, mun ci albai'u jam'insa shine albuyu'u, ko? Sai ma ya ce albai'u fil lugha, ma'ana kasuwanci a yaren Larabci, wanda tun kahin Musulunci ana kasuwanci. Suka ce in aka ce albai'u, akhdhu shay'in wa i'ta'u shay'in, karɓa abu da ba da abu. Ka karɓi wani abu, ka ba da wani abu. Misali, ka karɓi ruwan nan, ka ba da naira 250, ko? To mun yi kasuwanci. Sai in zo in tambaya in ce, wane, nawa ne wannan abin? Nawa ne wannan ruwan suke? Sai ka ce min 250. Sai in ce na saye, sai in ba da kuɗin, in amshi ruwan. Kaga na ba da wani abu, na karɓi wani abu, na ba da wani abu. Na karɓi ruwa, na ba da mi? Na ba da kuɗi. To ba dole ne sai ruwa ba. Yana yiwa kasuwancin zamu da kai, zan karɓi ruwa ne, in baka wani abin da yake da kima irin ta kuɗi. An gane ko? Yana yiwa ƙila mashin ne zan karɓa, sai in baka gona. Kaga na baka gona, ka bani mi? Ka bani mashin. Akhadhu shay'in, karɓan wani abu, wa iba'u shay'in, da ba wani abu. Wannan shine kasuwanci a yaren Larabci. Da zaran ka ba da wani abu, ka karɓi wani abu, to an yi kasuwanci a yare na al'arbiya, Larabci. An gane ko? Kayan da kuwa Musulunci ana ba da abu a karɓi wani abu. To su Laraba ke ce ma albai'u. To da Musulunci ya zo, sai ya tarar da ai ana karɓar abu kuma a ba da wani abu. Kuma dole sai ɗan adam ya buƙaci wannan al'amari. Ɗan adam sai ya buƙaci ya ba da wani abu, ya karɓi wani abu a mu'amala ta rayuwa, ko? Dole in ji ina da buƙatar in karɓi wannan don buƙatar da aka ruwan, sai kuma in ba da abin da ke hannuna. Labudda sai mutum, sawa'un musulmi ne ko kafiri, kowaye inda ɗan adam ne, to yana da buƙatar wani abu da ke ga hannun wani, shi ko ya ba da abin da ke ga hannunsa. An gane ko? To wannan shine kasuwanci. Da Musulunci tarar da haka, ya tarar da akwai buƙatar wannan kuma ana wannan, to sai ya shiga ya tsara ma musulmi yadda za su karɓi abin wani su ba da abin da ke hannunsu. Ya ce kaza halal ne, kaza ba halal ne ba, kaza shine sharaɗi, kaza shine kaza. Musulunci ya tsara, tunda shi addinin Musulunci komai ya riga ya shirya, ya tsara da za a yi shi. Bai bar ɗan adam haka nan ba kawai a karan kansa, a hankalinsa ya yi abin da yake so. Wallahi sai da ɗan adam Allah ya tsara mai hanya da tsari komai. Wa hadainahu najdain, ko? Allah ya ce mun shirya mai hanyoyi guda biyu: hanyar da in ya bi tsarin Allah da karantarwa Allah zai fi aljanna, da kuma tsarin da in ya saba kuma zai je wuta. Haka Musulunci ya riga ya tsara komai dalla dalla. To wannan shine ma'anar albai'u a yaren Larabci. A shari'a kuma, wa fi shar'i, malaci a shari'ar Musulunci, idan aka ce albai'u ana nuhin mubadalatu malin bi malin, musanyar dukiya da dukiya. Ai mun san musanya ko? Canji ko? Exchanging. Musanya, in ba da wani abu na dukiya, in karɓo wani abu na dukiya. Kai ka bani dukiyarka, ni ma in baka dukiyata. Domin wannan da kan mallaka dukiya ce a wurinka, ni ko kuɗin da nin mallaka dukiya ta aurina, ko? To sai mu musanya, sai in ba da dukiyar da ke hannuna, kai kuma ka bani dukiyar da ke hannunka. An gane ko?
To shine kasuwanci a shari'a, shine ma'anar kasuwanci a shari'a musulunci. Walau fi zimma, ko da ko ta hanyar alƙawari ne. An gane ko? Ina yiwa zan karɓi ruwan nan ne, ka bani wanda ke hannunka, ni kuma zan baka tawa dukiya, amma zuwa wani lokaci. Misali, ta hanyar alƙawari, zan baka zuwa lokaci kaza ko zan baka kaza, ba yanzu na baka ba, amma dai ai ka yadda kuma ni ma na yadda. To shi ma wannan kasuwanci. Aw manfa'atin, ko kuma musanyar abin da yake da amfani, mubahatin ala ta'dil, kuma mai amfani, musanyar abin da yake mai amfani na halat, in baka wani abu mai amfani na halat, kai ma ka bani wani abu mai amfani na halat, mu yi musanyar wannan abin. Ba dole sai kuɗi ba. An gane ko? Ka bani ruwa in baka ruwa. An gane ko? Amma wataƙila ina buƙatar wasu ruwa ne waɗanda ni suka kwanta min a rayuwa, saɓanin ruwan da ke hannuna. To in muka yadda muka yi exchanging, ka amshi na ruwa, na amshi naka ruwa, mun yi kasuwanci, mun yi musanya na abin amfani da abin amfani. Ghaira riban, ba ta hanyar riba ba, ta hanyar ƙari kenan ko? In dai abin da yake jinsi ɗaya ne, daraja ɗaya ne, mu yi musanya ba tare da an samu ƙari ba. Wa ƙarbin, ko kuma ta hanyar ramce. Shi wannan ramce abu ne daban, wani hukunci ne mai zaman kansa. An gane ko? To wannan shine malam, shine kasuwanci. To mun ji ma'anar kasuwanci: in ɗauki wani abu nawa in basuwa, kai kuma ka bani abin da ke hannunka. Mun yi kasuwanci a shari'a. To tunda mun ji wannan shine kasuwancin, to kuma menene hukuncin kasuwancin? Menene hukuncin kasuwancin? Sai ma ce albai'u ja'izun, shi kasuwanci halal ne. Allah ya halatta mai kasuwanci. Shi ne sa kafirai da suke sukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, suna ganin shi annabin Allah ne, Allah ya aiko shi, ɗan gatan Allah ne, ya kamata ya zama cimakwance a wurinsu, kawai a dinga aiko mai abinci daga sama. An gane ko? Ba tare da arziki ba. Za ka suna ganin cewa ya za a ce annabin Allah ne, amma a ce sai ya je ya yi kasuwanci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ma li hadha rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan manzon da za a ce manzon Allah ne, amma kuma yana cin abinci kamar yadda muke cin abinci, yana kuma yawo cikin kasuwa yana neman arziki yadda muke neman arziki? Su suna ganin bai kamata a ce annabin Allah ya zama da haka ba. Sai Allah ya mai da martani akan wannan ɗin da suka yi. Sai suka ce ai ba annabi Muhammad ne ba kawai, in ji Allah, babu wani annabin da muka aiko gabaninsa illa la ya'kuluna ta'am, face wa'annan annabawan gaba ɗaya suna cin abinci. Mutane ne irin ku, suna cin abinci kamar yadda kuke cin abinci. Kuma Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq, suna yawo a cikin kasuwa suna neman arziki. Annaba Allah ba ci makwance ne ba, ka zo ka zauna sai an ɗauko an baka. Tun can azal musulunci bai garan mu kowa wannan ɗabi'a ba. Musulunci ya gina al'umma ne na kowa ya tashi ya nemi arziki. To haka annabawan Allah suna kasuwanci, suna neman arziki, saboda su ne ƙudwa, su ne abin koyi. Sai Allah ya sanya su zama suna kasuwanci don su gwada mana cewa kasuwanci halal ne, kuma kasuwanci abu ne wanda Allah ya yarda da a yi, kuma kasuwanci ya yarda bayansa na ƙwarai managarta su je su yi kasuwancin don su karantar da al'umma. Don haka sai malam ya ce albai'u ja'izun li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta kasuwanci, ya yarda a yi kasuwanci, ya yarda a yi musanya na dukiya da dukiya tsakaninka da wane, ya yarda a yi musanyar abin amfani tsakaninka da wane. Allah ya halatta wannan. Kaga ya aka ce abu halal ne, Ana nuhin abu ne wanda in ka aikata babu lada, babu zunubi, ka yi dai abin da daidai. Sai dai a cikin yinsa, idan aka ce ga wani aiki da za ka yi, ga wata karantarwa ta manzon Allah a cikin wannan aiki, sai ka yi wannan aiki don koyi da manzon Allah, to za ka samu lada a cikin wannan aiki. An gane ko? Akwai abin da yake halal ne ka yi shi, babu lada, babu zunubi. Amma wurin yinsa, idan aka ce ga wata karantarwa ta shari'a, ga wata karantarwa ta manzon Allah da ya ce a yi a lokacin yin wannan aiki, to in ka yi sai ka samu ladar koyi da manzon Allah da kuma wannan aikin da ka yi. An gane ko? Amma shi karanka wannan shi na da matsayin halal. To kasuwanci halal ne, kuma nassin Qur'ani ya tabbatar mana halaccinsa. Walima rawa Ibn Umar, saboda kuma abin da Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi, ya ruwaito, radiyallahu anhu, yarda Allah tabbata a gare shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, yace manzon Allah ya ce, idza tabaya ar-rajulani, idan mutane biyu suka yi kasuwanci, suka yi musanyar dukiya da dukiya, ka yarda, na yarda, na ga abin da nake so a hannunka, ka yarda in saye, ni saye, kuma kai yarda da abin da ni saye, kai yarda in baka abin da ke hannuna, ka bani abin da ke hannunka, shine tabaya ar-rajulani ko? Mutane biyu, ba sai mazaje ba, don Allah ya halatta kasuwancin ko tsakanin mace da mace, ko Allah ya halatta ko tsakanin mace da namiji. To fa kullu wahidin minhuma, manzon Allah ce kowanne daga cikin su, bil khiyar, yana akan zaɓi. Sai ka yadda, na yadda, Ashiru, na sayar wannan ₦200, a'a, ban amince ba, sai 250. Na ce na saye, ni na amince, kai ka amince. Kuma an ba kowa zaɓi, option, kowa an bai zaɓi ya dubi abin da ke yi masa kamin ya sallama. An gane ko? Ba a cire sama cewa dole sai ka sallama a hakan. Ka tsara mutum ka ce kayawa ne, wallahi wurin ruwan na sa abin sun haka magare ka, dole ka sallama min su haka. To wannan ka kula cikin abin da ba daidai ba, baka ba shi damar da an ka ba shi ba, cewa an kai na kan zaɓi, sai abin da ya gi dama ya ga lalle ya amince a kansa. Malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rarraba ba, wannan ya tafiya ta wannan ya tafiya, in wannan suka rarraba to kuma shi kenan. Amma inda suna nan tare, an gane ko? Wa kana jami'an, suka zama tare, suna haɗa wuri ɗaya, to suna akan wannan zaɓi. To muhallin shahid nan, manzo Allah ya ce idza tabaya ar-rajulani ko? Idan mutane suka yi kasuwanci, mutum biyu suka yi kasuwanci, kenan wannan ya nuna kasuwanci halal ne, tunda manzo Allah ya ce in suka yi. To balma manzon Allah ya ce in mutane suka haɗu suka yi kasuwanci, za su haɗu su yi kasuwanci su biyu, to Allah zai sanya mu wannan kasuwancin albarka, in ji manzon Allah a hadisi ingantacce, matuƙar ɗaya bai ci amanar ɗaya ba. In muka haɗu za mu yi kasuwanci, ka taho in taho mu yi kasuwanci, mu haɗu mu yi kasuwanci, manzon Allah ya ce to Allah zai sanya mu wannan kasuwanci albarka, saboda haɗuwar ku da kun kai ku biyu, albarkacin ko haɗu ku biyu za ku yi kasuwanci, to Allah zai sanya mu wannan kasuwanci albarka, in ji manzon Allah, matuƙar ɗaya bai ci amanar ɗaya ba. Kenan Allah yana zara wannan albarka a lokacin da ɗaya ci amanar ɗaya. Amma muddin akwai amana tsakaninsu, babu cin amana, to Allah zai yi wannan kasuwanci albarka. Ashe kaga cin amana yana daga cikin abin da yake zare albarka cikin kasuwanci. Kai ta samu, kai ta samu, ga ana ganin ka samu, amma kuma ba albarka. Mene da dalili? Saboda Allah ya zare wannan albarkat. Don ba samun ne a albarka ba, sai an yadda samun naka yi albarka ne zai albarka. Don za a ga wani can na samun abin da ko ɗai cikin 10 bai samu naka, Allah ya sanya mai albarka saboda ya kiyaye ƙa'idodi da Allah ke so a kiyaye. Kai ko kana samun da yawa, sai Allah ya zare albarka. Saboda me? Saboda ka keci doka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kada a yi, sai Allah ya zare albarka. Ko dai ya zama kasuwancin da kake ba na halal ne ba, ko ya zama to a cikin kasuwancin kana abin da ba daidai ba.
An gane ko? To Allah ya taimake mu. Muhallin shahid ne, malam yana son ya nuna mana cewa nassin Qur'ani ya tabbatar da halaccin kasuwanci, kamar yadda kuma nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da ainihin halacci akan kasuwanci. Wa ajma'al muslimuna, dukkan musulmai tun daga na farko har na ƙarshe, malamansu sun haɗu sun yi ijma'i ala jawazil bai'i fil jumla, akan halaccin kasuwanci a dunkule. Kasuwanci halal ne a dunkule. In aka zo wurin tafsiri kuma akwai wanda bai halatta ba ko? Amma in ana mana akan kasuwanci a dunkule, to halal ne. To amma kuma ba dukkanin kasuwanci ne yake halal ba. An gane ko? Da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a, Allah halatta kasuwanci, amma kuma ai ya bayanin kasuwancin da bai halatta ai ba. Bai halatta a sai da giya ba, bai halatta a sai da ainihin alade ba, bai halatta a sai da abubuwan da Allah ya haramta a ci ba. Kasuwanci ne, amma kuma Allah bai halatta shi ba. Allah ya haramta kasuwanci na riba da sauran ire-iren abubuwa na kasuwanci, nau'ukan kasuwanci duka malam zai kawo mana wa'anda bai halatta mai kasuwancin ba. Amma dai a dunkule kasuwanci halal ne. In an zo wurin tafsili, wurin bayyanawa daki-daki, sai a bayyana maka ga wanda an ka halitta, ga wanda ba halitta ba. Kuma ba a samun wannan sai ta hanyar karatu, sai ta hanyar zuwa makaranta ko sauraren karatu a bayyana maka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala halitta. Za a ga wani na kasuwanci bai taɓa sanin abin da a makaranta ba wallahi. Sama ga shekarun haihuwarsa, in an cire shekara 10 sha na abu, kasuwanci yake yi, amma bai taɓa tsaya gaban malami ya tambayi menene hukuncin kasuwanci ba, menene kasuwancin da aka halitta, menene kasuwancin da ba halitta ba, menene haramun cikin kasuwanci, menene halatta cikin kasuwanci, bai sani ba. Allah ya gafarta mana. Sai malai ce wa hadatun nasi da'iyatun ila wujudihi. Buƙatar mutane, kowane irin mutane, ba sai musulmi ba, buƙatar ɗan adam mutum kowane iri tana kira zuwa ga samuwar kasuwanci. Buƙatar mutane dole ta kiraye su zuwa ga ainihin buƙatar su yi kasuwanci, don dole ka ga wani abin da kake buƙata ga hannun wani, kuma ba yadda za a yi ka mallake sai ta hanyar kasuwanci. An gane ko? Shine ma ce wa hajatun nasi da'iyatun ila wujudi. Buƙatar mutane tana ainihin tabbatar da samuwar shi wannan kasuwancin. Li'annal insana yahtaju ila ma fi yadi gairi, domin dole ɗan adam yana buƙata zuwa ga abin da ke hannun waninsa. Duk arzikinka, duk abin da kan mallaka a duniya, wallahi sai an sanya wani abu hannun wani wanda kana buƙatar wannan abin ta hannunsa. An gane ko? Ɗauki kana da komai, kana da gida, kana da abinci, kana da kaza. To akwai abin da kai baka iya makanka, sai ka buƙaci wani ɗan adam ya ma wannan. To wannan kasuwanci ne za ku yi. Yi min kaza, nawa za ka yi min kaza, kaza zai ma kaza, zai ma kaza ko? Duk arzikinka in ka torin gina gida, ai sai ka buƙaci mai gina ma rijiya. Ko kana gina rijiya kanka? Eh, sai ka ce abu a neman ma ɗan gina rijiya. Ka to ka ce to ina so a gina min rijiya, nawa ake ginawa? Ya ce ma kaza, ka ce a'a, kaza zan ba su. Dole in ma ba gina rijiya za ka yi ba, dole kana buƙata a gina ma murtsatse ko a gina ma hoho. Shi ma wani adam kai yanzu wanda kai ba kai ka yi ba, dole ka buƙaci wannan abin. To dole rayuwar ɗan adam tana buƙata zuwa ga wani. Bai iya rayuwa shi kaɗai, wallahi sai ya buƙaci wata buƙata ga wani ɗan adam wanda ba shi ba. Kuma ɗan adam a haka, Allah kaɗai ne adda da buƙatar komai a wurin ku wallahi. An gane ko? Amma ɗan adam dole sai ya buƙaci wani abun da ke hannun wani ɗan adam wanda ba shi ba. Wata ta'allaqu bihi maslahatuhu, kuma wannan abin da yake da buƙata ga hannun wani, wata maslaharsa tana da alaƙa da shi, ma'ana rayuwarsa tana da alaƙa ga wannan abin da yake buƙata.
An gane ko? To zama wannan shi yasa Allah halatta kasuwanci. Wala wasilatu lahu ila wusuli ilaihi, kuma babu hanyar da zai saduwa da wannan abin da yake buƙata da ke hannun wani, wa tahsilihi, da kuma tabbatar da wannan abin, bi tariqin sahihin, ta hanyar ingantaccen hanya, illa bil bai'i, sai ta hanyar kasuwanci. Za a ga wani abin da kana da buƙata, kuma babu yadda za ka yi ka mallaki wannan abin daga hannunsa sai ta hanyar kasuwanci. An gane ko? Kana hamshakin mai kuɗi, sai ka zo ka sai wani hili da kake buƙata, wanda kana da buƙatar ka gina abin da kake buƙata, ka ɗauko injiniyoyi su ce ma, to wallahi kaga ɗan guntun wurin ga, wallahi bayan da za a yi gidanka shi ma'ana kaza kaza kaza, sai an haɗa da shi. Kuma babu yadda za ka yi ka mallaki wannan abin sai ta hanyar kasuwanci. Don sai ka ce, to Allah ya aika min wane sai san min wurin. Baka mallaka ta hanyar ƙwace, baka mallaka ta hanyar kowace irin hanya, sai ta hanya ta kasuwa. Kana hamshakin mai kuɗi, ka da ka lallaɓe ne, don Allah ya taimaka min, don Allah ku ce ya taimaka min, ya sai san min, don buƙatar ka, maslahar ka ba tabbata sai an haɗa da wannan abin. Ko ba ka ba? Mun sha ganin wannan. Wani babu wanga ba yake ban neman kowa komi, amma kuma sai a jarrabe da irin wannan abin, ya dawo wataƙila ma wanda zai neman wannan abin gare shi ƙasƙantacce ne a wurinsa. Sai Allah ya ɗora wannan buƙata, kuma ba yadda za a yi ta yi sai an nemi wannan mutumin da yake ganin ba kowa ba, sannan buƙatarsa da maslaharsa take tabbata. To kuma babu yadda za a yi mallaki wannan abin sai ta hanyar kasuwanci. Saboda haka Allah ya samar da kasuwancin, ya halatta kasuwancin don ka samu wannan abin wanda rayuwarka za ta ji daɗi, maslaha ka ta tabbata ta hanyar ainihin hanya mai kyau, ta hanyar halat. Sai a je a nema, to na su na yadda ya saye, nawa ya saye, na saye kaza, ya ce ban yadda ba, na saye kaza, ban yadda ba, ai ta yi har a kai lokacin da ya amince ka amince. Shine malaci. To rayuwar ɗan adam dole tana buƙata zuwa ga wannan. Da wannan ne sai malaci faqtabatil hikmatu jawazuhu, sai hikima ta Allah ta hukumta a halatta kasuwanci, wa mashru'iyyatuhu, kuma ta hukumta shar'anta shi wannan kasuwanci. Saboda da za a ce babu hanyar da zaka mallaka wannan abin, to dan adam zai shiga cikin kunci. Ya ga wayan nan kuma yana buƙatar ta, bayan da za a iya mallake ta, kuma a ce mai babu wata hanyar zai mallake ta, to an sa dan adam cikin kunci. Amma sai Allah ya halatta mai ya mallake ta ta hanyar saye daga wanda ya mallaki abin. Shi ne ma ce lil wusuli ila al ghardi al matlub, sai aka halatta mai kai zuwa ga abin da buƙatarsa na rayuwa wanda yake nema ta hanyar wannan kasuwancin. To yan uwa, wannan malam yana gaya mana matsayin hukuncin kasuwanci. Qur'ani ya halitta, hadisan manzon Allah sun halitta mana, ijma'i na malamai gaba ɗaya sun haɗu akan halaccin kasuwanci a jumla, a dunkule kenan. Sai malam ce al mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, arkanul bai'i. Mun yi hankuri Allah. Rukunin kasuwanci. Mun ji ma'anar kasuwanci, mun ji hukuncin kasuwanci. To wai kuma kasuwanci shi na da rukunna, kamar yadda mun sa akwai rukunnan sallah ko? Kuma ana cewa rukuni ɗaya in aka rasa cikin sallah, sallah ta yi kwandem ko ta lalace ko? To shi ma kasuwanci rukunai gare shi, yana da rukunai wanda in ba a tabbatar da wa'annan rukunnan ba, to kasuwanci bai tabbata ba. Wallahi in za ka tsare 'yan kasuwa 100, ka ce sai sun gaya ma rukunnan kasuwanci guda uku, yana da wahala ka samu mutum 20 cikin 100. Kuma kasuwancin muka yi ba dare ba rana. Wani ma ya mai da kasuwanci shine rayuwarsa gaba ɗaya, babu wani lokaci ma da ya keɓance don ya sa Allah. Ina ka yi biɗa kuɗi, ina za ka biɗa kuɗi? Karamci abin da yake ma Allah, abin da kawai yake ma Allah, ya ji an kira sallah ya sallah.
Sallan ma bai da lokacin da zai zuwa ya karanci yadda ake sallar. To rukunnan kasuwanci ma ne ce guda uku ne. In babu su, ko ɗaya aka rasa cikin wannan rukunai, wallahi babu kasuwanci a addinin musulunci, babu wannan kasuwanci. Yanzu ba kasuwanci kuke yi ba, ba halal kuke yi ba, haramun kuke yi. Mu saurara mu ci. Na farko, aqidun. Na biyu, wa ma'qudun alaihi. Na uku, wasigatun. Wayannan su ne rukunan kasuwanci guda uku. Aqidun, mai kulla kasuwanci. Dole a samu mai kulla kasuwanci, ma'ana a samu mai saye, a samu mai saisuwa. Duk abin da aka ce gashi akwai mai saye amma ba mai saisuwa, yana yiwa a sai shi? Bai kamata a sai shi ba. Ko ga mai saisuwa amma ba mai saye, kaga babu kasuwanci. Dole sai an samu aqidun, shine mai saye da mai saisuwa, su ne aqid, su ne asali. Babu yadda za a yi ka mallaki wannan sai an samu mai shi ko? Sannan shi ko mai shi bayan za a iya sai shi sai ya samu mai saye. Don haka mai saye da mai saye su ne rukuni na farko. Kamar yadda a babin arme rukuni na farko shine muhalli ko mata da miji. Duk hayana da za a yi, in ba mata da miji ana yin sa? Ana sadaki ba mata da miji? Ana wali ba mata da miji? Ana shaidu ba mata da miji? Dole sai an samu muhallin, mata da miji kenan, sannan duk abin da baya biyo. To shi ma kasuwanci sai an samu mai saye, an samu mai saisuwa, sannan ne kasuwancin zai tabbata. Fal aqidu, mana ya ce abin da ake nufi da aqid, yashtamilu al ba'i'a wal mushtari, watan ya ƙunshi mai saye da mai saisuwa. Wal maqudu alaihi, shi ko maqudu alaihi ma'ana wanda za a kulla abin akan shi, abin da za a kulla kasuwancin akan shi. Ai ko ba a karanta ba ka san abin da ake nufi. In an samu mai saye da mai saisuwa, sai an ka ce abu na biyu, abin da za a kulla cinikin akan shi menene? Hajar, abin sa kenan ko? An sami Ashiru, an sami Faruku, to sai a samu maqudun alaihi, su ne son wata, su ne maqudun alaihi ko? Su ne za su ciniki yanzu kenan. Ko da shi Ashiru da Faruku sun haɗu, in babu son wata za a ciniki? Babu ciniki. Don haka wa'annan rukunai guda, in babu ciniki babu shi. In an samu son wata, dole sai an samu Ashiru, sai an samu mi Faruku. In an samu Faruku, dole sai an samu son wata, don in babu su babu abin da a ciniki kenan. Su ne ma'aqudun alaihi. An gane ko? Mana yace almubi'u shine abin saisuwa, hajat, rukuni na biyu kenan. Wasigatu, sai siga. Menene siga? Al-ijabu wal qabul, basuwa da karɓa. Na Ashiru ya zo, Faruku ya zo, ga son wata, sun yi ciniki. To rukuni na uku shine ba ni fiya wata, shi ko Faruku ya bada kuɗi. To wannan sune rukunna guda uku kenan. In mun kai ciniki, na sayi, ka sayi, ba a samu ka bani ba, ban karɓa ba, har yanzu ciniki bai tabbata ba. Dole mu samu wannan rukuni: ina abin, kuma ka bani, na karɓa. Kuma ba su wannan akwai maganganu a cikinta. Yana yiwa ba ba su ga hannu ba, a'a, ta hanyar magana ce cewa je ka ɗauki abu kaza. Misali, irin yadda dubara in ka tare yana zai sama ka mashin ka siya, ku yi ciniki, ka ba shi kuɗi, shi ko baka sai ya ce ka je a baka, don yanzu nan babu shi, amma bakinsa da zuciyarsa ta amince a je a baka. Kaga dai an samu ijab, an samu kabul, ka karɓa, na yadda in karɓa, dan shi ya karɓi kuɗin, kai ma ka yadda zaka je ka karɓa. To wayannan su ne rukunai guda uku, yan uwa. Kuma a ƙarƙashin su malamai sun yi bayani wanda sati mai zuwa insha Allah za su yi mana bayani dalla dalla, ya za a tabbatar da aqidu, ya za a tabbatar da maqudun alaihi, ya za a tabbatar da siga, ya za a yi sigan makanta, ita kanta sigarta da za a ce amshi karɓa, akwai maganganu ƙarƙashinta. Haka ni a fahimta ta, Wato cikin al'amari na mu'amala ba babu al'amarin da adda wahala kamar kasuwanci. Karatun nashi ma akwai sarƙaƙiya da wahalar fahimta. To ga ma wanda ke karatun, ga wanda ke sauraron karatun, ina ga wanda shi bai ko taɓa tsaya ma sauraron karatun ba, balantana ya san kasuwancin. Kuma yau in kace ka raba ya kasuwancin nan, to sai abin da ne ma buzu na ɗigo, wato akwai aiki. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon dagewa da tsayawa fahimci shari'ar Allah a cikin kowane irin al'amari, kuma Allah ya ba mu ikon aikatawa kamar yadda Allah da manzo suka yi muna umarni. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.